Assalamu alaikum. Ciwon baya, mutumin da ya yi haɗari ya buge a baya, wannan bidiyon ba naka ba ne. Mutumin da ya je ebo ruwa ya zame a tiles ya faɗi bayan shi ya motsa, wannan bidiyon ba naka ba ne. Mutumin da wani abu ya faɗo masa a bayan shi ya samu matsala na matsalar ciwon baya, wannan bidiyon ba naka ba ne. Wannan bidiyon na ciwon baya da ƙafafuwa, masu amfani da wannan abin da zan faɗa shine ciwon bayan da ka tashi ka ji shi a jikinka. Kai ba accident kai ba, ba faɗuwa kai ba, ba bugewa kai ba, ba wani abu ba ne ya faɗo maka. Su kuma wanda waɗannan abubuwa ya same su kamar yadda na lissafa, wanda ya buge ya faɗi ya kaza, za su ce to mu saboda me ba za a bamu ba? Abin da muke baku shawara, ku je ku ga masu ɗori su duba, ko ka je ka yi x-ray ko kuma ka je ka yi hijama a fitan maka da mataccen jini. Wannan ciwon baya wanda ya sanyi yake kawo shi, wanda yake saukowa ƙafa ko ya sauko cinya ko ya sauko gwiwoyi, ya rirriƙe maka gwiwoyi na ƙafa ko na ƙugu ko na kwankwaso, ciwon baya wanda sanyi yake kawowa, kai ne mai wannan bidiyon, kai ne za ka yi amfani da wannan abin da za mu haɗa. Abin da ya sa na faɗa haka saboda na san tambayoyi zai biyo baya, to mu masu kaza fa ba a'a, wannan ciwon baya da ƙafafuwa wanda sanyi ya assasa shi, wannan shine za ku yi amfani da wannan ɗan icen da na faɗa, wanda duk inda aka yi wata ɗaya ana yin jiƙawa ana sha, insha Allahu rabbi mutum zai samu sauƙi da yarda Allah. Me za a yi amfani da shi? Wannan ɗan icen da kuke gani a gaban ku, tuffa, yani apple. Alhamdulillah, apple duk wanda yake da ciwon baya, wanda ciwon bayan nan na sanyi ne, to kai amfani da wannan. Ciwon bayan da yake saukowa ƙafafuwa ya riƙe gwiwoyi, mace ko namiji duk za ku yi amfani da wannan. Wannan tufa da kuke gani a gaban ku, apple, shi za a ɗauko ƙwara ɗaya, ƙwara ɗaya, ko ma wani iri, ƙwara ɗaya, sai a tsaga shi huɗu, a yanka shi, a ƙara yanka shi, an tsaga shi kenan. Kuma so ake a jiƙa shi. Za ka ɗebe shi ka sa shi a kofi, moɗa kenan, mutanen Nijar suna cewa moɗa, sai a sa a moɗa a kofi. Misali ƙarfe 6 na safe idan ka yayyanka shi ko ka yanka shi ka zuba, za ka samu murfi ka rufe, ko ki samu murfi ki rufe. Ba za ki tashi amfani da wannan ruwan tuffa ɗin ba sai ƙarfe 6 na yamma, sai ƙarfe 6 na yamma sai a tsame apple ɗin, ki ba yara su cinye. Ke ruwan da aka jiƙa tuffa ɗin, ruwan da ka jiƙa wannan apple ɗin shi ake so ka yi amfani da shi, sai ka sha, sai ka ci abinci. Idan kuma da daddare ne bayan sallar isha'i kika yayyanka ko ka yayyanka ka jiƙa, sai da safe sai ka ƙirga awa 6 dai ake so yayi. Misali ka jiƙa shi ƙarfe 8 na dare, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, in kana tashi lokacin sai ka sha. In kuma baka tashi lokacin, to ya fi maka sauƙi ka jiƙa shi kamar yadda na faɗa daga farko, da safe ƙarfe 6 da yamma lokacin ka ƙirga awa 6 sun cika sai ka sha. Wannan shine amfanin wannan ɗan ice tuffa ga masu ciwon baya da ƙafafuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya wadata mu. Idan ka ji ka gwada yayi, sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fata alkhairi.